Wato jama'a, na da muku a karo na uku wajen yadda za mu kawo muku wanda yanda jama'ar 'yan zanga-zanga Free Palestine na duniya, wanda suka fuskanci cewa shugabanninsu ba ɗauki za su yi wa 'yan Gaza ba, suka buƙaci su zo da kansu, wato su zo da kansu su kawo 'yan Gaza ɗauki ko da kwa za a kashe su. Wanda muka kawo muku yankin Europe gabaki ɗaya sun taso, aka zo aka haɗu da sauran ɓangarori, wanda kullum mutane fitowa suke yi. To fa yanzu 'yan Asia ma sun ce ba za a basu ba. Jama'a, kun ga wa'annan fa 'yan China ne. Akwai 'yan China, akwai 'yan Japan, akwai 'yan Asia nan, sauran garuruwan Tunisia da dai sauran ƙasashen nan na yankin Asia nan ga baki ɗaya akwai su, wato su Bangladesh ne, su India ne, su Pakistan ne, wanda dai garuruwansu suke baki bakin ruwan nan. To yawanci waɗanda kuka fi ganin sun zafafa akan Free Palestine fa, yanzu ba maganar Free Palestine a ƙasa. Yanzu kawai in ka shirya tafiya, ka je ka shirya, ka zo da kuɗaɗenka da wasu abubuwanka, a zo a saida muku sabon jirgi, ku haɗa tawagar ku, ku 100 ne, ku 200 ne, ku sai kayan abinci da kayan magani, sannan kuma ku zuba hanya, ku ce Falastin za ku zo. Nan za a zo a taru. Wallahi, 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 manzon Allah ya gaskiya da ya ce duk inda muke a faɗin duniyar nan sai an zo na an haɗu. To fa jama'a, fa ga lokaci yayi, wallahi an fara zuwa, an fara zuwa. Na ƙarshen duniya China su ma sun fara zuwa fa. Har yanzu fa musulmai ba motsawa fa, har yanzu musulmai da musulmai ba motsawa fa. Wa'annan da kuke gani fa duk kiristoci ne, yawancin su arna ne fa. Su ne yanzu sun fara yunkuri, kuma wallahi sai sun zo. Yanzu fa ba magana 3,000, 4,000 ake ko 5,000 fa. Yanzu waɗanda suka fito magana sama da mutum 10,000 ake, sama da mutum 20,000 ko 30 ake yi fa, saboda kullun tawagar ƙara fitowa suke. Idan aka ce muku yan Ingila sun fito, kar ku yi tunanin iya yan Ingila na wannan lokacin ne fa. Kullun kwamba ce take ƙara fitowa. To yanzu ga yan Asia sun fara fitowa, 'yan China sun fara fitowa, Japan sun fara fitowa, 'yan Asia nan gashi Philippines sun fara fitowa, Tunisia sun fara fitowa. Gashi nan dai kuna ganin tawaga tawaga suna fitowa. Yanzu bakin ruwan nan a cike yake da kayakin abinci da komai, a dafa abinci a ci, a yi ta kuma waƙe-waƙe, a yi ta waƙe-waƙe, sannan kuma aje, sannan kuma ko ina akwai wajen da ake suke fakawa, kuma suna fakawa yan wannan garin su ma kuma za su zo su bi, su zo su tafi. Wannan fa ba fa magana ake ta musulunci ba, magana ake yi ta abubuwa ta Free Palestine kawai. Yanzu fa abin da duniya take ciki kenan, abin da duniya take ciki kenan. Shi yasa turawan da ƙasashen duniya hankalinsu ya tashi. Ba akan komi bane fa hankalinsu ya tashi fa, ba wai akan maganar zanga-zanga ba, ko kuma maganar yaƙin Gaza, ko kuma wanda ake kashewa a Gaza, duk ba akan sa bane, akan fa wa'annan mutanen ne. Saboda an tabbatar da cewa sai sun zo, kuma duk ƙasar da ta ce za ta yi yunƙurin ta tare su, to wallahi sai dai a kashe wannan dubun dubatan jama'a. Su dai sun ce ba su koma ba. Duk ƙasar da ta hana su shiga, to fa sai ta kashe su, amma sai sun shiga. Ba ma ƙasar da ta isa ta hana su wucewa, kan ruwa ne suka bi, ba ma ƙasar da ta hana su wucewa, kuma sai sun je. In kuma aka ce za a hana su wucewa. Mutane da yawa suna tambaya na akan 'yan tawagar da suka taso, waɗanda suka siyar da ransu, suka siyar rayuwarsu, suka taso sama da jirage 400 da wani abu wajen tunkaran Gaza na a zo su ma a haɗa da su, ƙasar mamaya ta haɗa da su wajen kawo 'yan uwanmu ɗauki kenan. Mutane suna yawan tambaya na wai, "Ali, ina mutanen mu suka tsaya, ina suka tsaya?" To a yanzu dai cikin ikon Allah sun samu sun ƙaraso Tulus, wato sun ƙaraso Tulus, wato suna ƙoƙarin ma wucewa su ƙaraso Morocco kenan. To dai a yanzu haka suna Tulus, sun yada tawaga a wani tsibiri, wanda nan ma suka zo suka ƙara samun tawaga na 'yan Tulus, wanda su ma kansu ba ƙaramin yawa ne da su ba. Yanzu dai ana nan ana kawo musu taimako. Za su ɗan zauna su ɗan yi kwanaki, kwana 2, kwana 3 haka, ko kwana 4 ko sati, su ƙara ɗan girgijewa, a ƙara kawo musu taimako, kuma su ƙara rintsawa su yi gaba. A kwanakin baya, wato a kwanakin baya mun ce muku jirage sama da 400 da wani abu. To fa yanzu abin ya tashi a jirage 400 da wani abu. Yanzu iya 400 da suka taso yanzu ya ƙara lunkuwa sama da 400, iya su kenan. To amma fa akwai tawaga kuma da suka taso daga bayansu, wato akwai tawaga yanzu wanda suka taso bayan na Italiya din, akwai na Germany, akwai na Faransa, akwai na Ingila, akwai na Poland, yankin Europe gabaki ɗaya. To yanzu magana da zan gaya muku, waɗanda suka taso a baya ya ma linka na waɗanda suka taso a farko. Ba ma wannan ne kaɗai ba, ba fa iya yankin Turai ne kaɗai suka fito ba, akwai yanki yanki da suka fito. Yanzu za mu kawo muku bidiyon su ɗaya bayan ɗaya bayan na kawo muku wannan bidiyon. Akwai yankin China, wato 'yan China su ma fa yanzu haka sun fito. Kun gane ko? Akwai 'yan yankin Asia, akwai dai yankuna da dama wanda suka yi kukan kura, wanda ana tunanin adadin yawansu ma ba wanda ya isa ya lissafa adadin yawansu. Jama'a, wa'annan mutanen fa aikin su suka bari, iyalansu suka bari, kuma majoritin su mata ne da matasa, da matasa masu ji a jiki, wanda suka taso da kayakin abinci da likitoci da kowa da kowa da komai da komai, suka hada suka Suka tattaro dukiyoyinsu ga baki ɗaya, suka ce fa sai sun zo, kuma ba uban da ya isa ya tare su, ko da hau kashe su za a yi. Dan wa'annan idan aka ce za a kashe su, to wallahi al'azim sai dai duniya ta tashi, kuma sai sun ƙarasa. To shi yasa ƙasar Yahudu kwanan nan kuka ga ta matsa da kai hare-hare kafin su ƙaraso, su kuma sai daga sun shafe su, kuma bi iznillahi ba su shafe su ba. Amma dai 'yan tawagar mu suna nan cikin ƙoshin lafiya, yanzu sun yada zango a Tulus, suna nan suna ta biki bikin su da kuma murna da kuma ƙara karɓan baƙi da kuma waɗanda suke kawo musu taimako wajen ƙara kaiwa 'yan uwanmu na Gaza. An ji kunya jama'a, an ji kunya. Duk fa cikin wa'annan mutanen, idan ka cire Tulus, ka cire Morocco, ka cire Algeria, duka su ne wanda su ne wanda ake ganin cewa su ma akwai kwamba kwamba nasu wanda za su haɗo su zo su taho da su. Amma fa har yanzu akwai ƙasashen da ake ji da su, wa'anda suke ganin 'yan uwansu ne, suke maƙotansu fa. Har yanzu ƙasashen ba wanda ya yunkura, kuma babu wanda ya wani abu. Ko da yake za mu musu uzuri saboda yanayin mulkin zalunci da suke cikinsa. Saboda haka Allah ya ba.